Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 71. A kashi na 70 mun tsaya inda Jaguwa yi wa Anas rakiya ne zuwa gida domin kare shi. Yanzu kuwa ga ci gaban shirin. Jaguwa ya ce, to ni bari na wuce gida, sai ka fito gobe kenan ko? Anas ya ɗan zamo daga kan kujerar da yake zaune ya fuskance ta sosai. To shi kenan, sai gobe ɗin, amma kar ka manta da shawarar Mama Usaina. Ya fice yana cewa, abu ba ma rakiya? Lallai Anas. Anas bai ba shi amsa ba, ganin ya riga da ya fice. Don haka ya ɗan juyo sosai ya dubi Hali da ke kan kujera ɗaya da suke zaune, kuma ta zama mutum ɗaya, suna manne da juna. Kallon da yake mata duk da kanta a ƙasa yake, tana jin fitar numfashinsa. Gaba ɗaya ta kasa sakewa tana murza yatsun hannunta, ya kamo hannuwanta ya saka a cikin nashi, a hankali ya furta sunanta. Halima, da gaske kuwa kina min irin son da nake miki? Ta yi shiru tana juya maganarsa. Ina miki so fiye da wanda yayanki yake miki. Ya zai haɗa son da yake mata da wanda ɗan uwanta yake mata da suka fito ciki ɗaya? Idan kuwa har haka ne, to ba ƙaramin soyayya yake mata ba. Ta kuma san tunda ya faɗi haka shine haƙiƙanin gaskiyarsa, musamman ta fahimci abin da ya faɗa ɗin shine a cikin ranshi. Ta dube shi tana son ya sakar mata hannunta da yake faman aikin murzawa, domin murza su da yake yana sakar mata da wani irin kasala da shock a cikin jikinta. Ta ɗan kawar da hannunta don tsaida shi, ya ɗago haɓarta ya kalli cikin ƙwayar idanunta. Ina sauraron ki, kina so na ko ba kya so na? Ina maka so daidai da irin wanda nake wa yayana. Tana yin shiru ya sakar mata hannu ya tashi daga inda yake, ya nufi dining table, bai mata umarnin su ci abinci tare ba kamar yadda suke a kwanakin da suka tare. Ya hau cin abincin shi shi kaɗai, zuciyarsa na masa zafi, hakan kuma bai ɗago ya kalle ta ba. Gaba ɗaya sai kuma ta ji rashin jin daɗi a cikin zuciyarta, bata san me yake son ta yi masa ba wanda zai faranta masa ranshi. Babu abin da ya fi ɗaga mishi hankali kamar yadda ta ba shi amsar tambayar farko da ya mata. A ita a tunaninta ko bata ba shi amsa ba, zuwa yanzu ya kamata ya fahimci tana son shi. Ta tashi ta isa gare sa ta ce, lafiya ko? Ko ka ce mu ci abinci tare? Ko na yi laifi ne? Ya ɗan gyara zamansa kana ya ce mata, bismillah zauna mana. Ai gani na yi na kai wani lokaci ban yi tsammanin baki ci ba. Yanayin yadda ya yi magana a cikin ranta ta san akwai wani abu a ranshi. Ta zauna ta sa spoon ta fara yafitar abinci, domin dama ba wani damunta abincin ya yi ba. Tana ci tana kallonsa kamar yadda ya saba ɗauko magana ko satar kallonta, sam yau bai yi ba. Abincinsa kawai yake ci. Ta ɗan ji babu daɗi a ranta, don haka ta ce, wai duk akan ban baka amsar irin son da nake maka ba ne, shi ne kake fushi da ni? Bai ɗago ya kalle ta ba, ya ci gaba da cin abincin da yake yi. Ka yi haƙuri, amma ka san dai zuwa yanzu ina jin wani abu a kanka ko da kuwa ban furta maka ba. Ya miƙe tsaye tsam. Na shiga ciki, ya kamata ki samu ki ci abinci sosai sannan ki je ki kwanta. Ta bi shi da kallo har ya shige cikin ɗaki, ta kasa cin abincin sosai, tunani take, to wai ya za ta yi mishi? Ta yaya zan faranta masa? Ta tashi ita ma ta haɗa kan kayan abincin Ta shiga ɗakin da ya shiga. Yana kwance a kan gado ya ja bargo, amma idanun shi biyu ganinta ya sa ya rufe idanun shi. Bathroom ta shiga ta wanke hannu tare da yin abin da ya kamata, sannan ta dawo ɗakin ta kashe fitila ta haye gado ta kwanta. Ta ja nata bargon, sai ta ji bai lalubo ta kamar kullum da ya saba janyo ta ya manna ta a jikinsa, ya rufe ta da faffaɗan ƙirjinsa ba. Sai ma sautin muryarsa ta ji. Ina tsammanin bai kamata mu kwana guri ɗaya ba tunda matsayina guda da na yayanki. Ta yi shiru har ya je ƙarshen maganarsa, bata kula shi ba, ta yi kamar bata ji abin da ya faɗa ba. Bai kuma maimaita ba, shi ma sai yanzu ta gane manufar shi. Ta yi murmushi kawai ta yi addu'a bacci ya ɗauke ta. Da asuba ma kowa ta kan shi ya yi, babu wanda ya tashi wani. Bai tashe ta ba kamar yadda ya saba, sai dai bai jima da tashi ba ita ma ta farka. Tun safe da Tanwir ta tashi ta yi sallah bata fito ba, tana kwance a ɗakinta. Wani irin faɗuwar gaba ke shigarta a duk sanda zuciyarta ta hasko mata fuskar masoyinta. Jikinta sai rawa yake, a haka ta wuni har dare. Momi ta shigo ɗakin ya fi sau biyar tana rarrashinta. Dan ita yanzu tausayi ma take bata, babu yadda bata yi da ita akan ta fito ko abinci ta ci, amma ta ƙi, sai kuka take. Haka Momi ta haƙura ta fito ta koma ɗakinta ta yi tagumi cike da zulumi da tunanin madafar dafawa. Ita zuciyar Tanwir ta dinga raya mata ta tashi ta je ta samu Dad ɗinta da kanta domin ta faɗa masa matsalolin da za ta shiga idan ya ƙi amincewa da aurenta da Adnan. Dad ɗinki zai iya yarda idan kika faɗa masa da kanki. Wata zuciyar ta ce ba zai biye wa son zuciyarki ya ɗauke ki ya ba wa ɗan fashi ba, kawai don son cika miki naki burin. Yayin da wata zuciyar ke ƙarfafa mata gwiwar zai amince. Tsam ta miƙe ta fice daga ɗakinta, falon ya yi shiru ba ka jin ƙarar komai sai na na'urar AC da ke aiki, sai kuma kukan tsuntsayen da suke shawagi a sararin lambun da ke kusa da falon. Turus ta yi ganin Dad ɗinta zaune a kan kujera shi kaɗai ya zuba mata idanu. Ya ɗaga kai ya kalli agogo, ƙarfe 10 na dare da mintuna sun wuce. Ya mayar da kallonsa gare ta. Mamana, zo ki zauna. Ya faɗa yana mata murmushi. A hankali Tanwir ta isa ta zube ƙasa dab da ƙafafuwansa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tsiyayar da ruwan hawaye. Ban ga alamun kin ci abinci ba. Ba na jin zan iya cin abinci, Daddy. Raɗaɗin da ke cikin zuciyata magance shi shine abincina da ruwan shana. Muddin ina cikin halin da nake ciki, Daddy, ba na tunanin zan dawwama rayuwa kamar kowa kuma cikin ƙoshin lafiya. Ba na ma tsammanin zan shige wasu wa'adi ba tare da na koma ga Ubangijina ba. Daddy, ka taimake ni. Ta yi shiru, kuka ya kubce mata. Tanwir, har kullum ina tunatar da ke matsayinki sannan da halin bala'in da za ki shiga idan kika bar aure ya shiga tsakaninki da wannan yaron. Aurenki da shi nakasu ne a rayuwarki. Zai gurgunta miki rayuwa da mummunar ƙaddara. Kullum kuma kina cikin tashin hankali da faɗuwar gaba. Ina son ki duba da makomarsa. Shi fa ba kamar kowa ba ne sai ɗan fashi mai ɓarna. Ina hasko miki mummunar rayuwar da za ki yi idan kika aure shi. Kar ki manta, ke fa kina da kyakkyawan halayya, yayin da shi kuma ba shi da ita. Ke mai ilimi ce, shi kuma jahili ne. Aurensa shi ne zai kawo miki cikas a rayuwarki. Duk fa halin da yake ciki a yanzu na sani, ke ma da duk halin da kike ciki ko zuwanki gidansa ma jiya da kika yi na sani. Ina jin zafi da raɗaɗin kasancewarki da shi. Ban sabar miki da wahala ba, amma kin jefa rayuwarki cikin mummunar rayuwa. Ban san ta fuskar da zan ɓullo miki ba, ba zan iya saɓa wa kaina alƙawarin da na yi wa kaina ba Tanwir. Ki yi haƙuri kawai, ki bari idan Ibrahim ya dawo ki aure shi. Wallahi shi ne ya fi dacewa da ke, na tabbatar zai zame miki miji na gari. Zai ba ki kulawa fiye da wanda kika taso a ciki.
Shi ba ɗan shaye-shaye ba ne bare idan ya sha ya zo ya dake ki. Ba za ki tagayyara a hannunsa ba, yana kan samun lafiyar nan kusa zai dawo ku yi aure. Ita gaba ɗaya ta manta da wani Ibrahim a rayuwarta, ba ma ta son ta tuna shi, Adnan kawai ne a gabanta. Ka yi haƙuri Daddy, ka aura min Adnan, sannan ka yi mana fatan alkhairi a rayuwarmu. Na zamo silar shiryarsa. Ki yi min biyayya Tanure, ki daure ki samar da farin ciki mai ɗorewa a tare da ni. Ya ajiye maganar cikin wani irin yanayi tare da tsura mata ido yana kallonta. Daddy, duk wani biyayyarka ba zan fasa ba, tunda ba ni da wanda ya fi ka, amma matsawar ba Adnan ka aura min ba, kar ka yi tsammanin zan samu farin ciki a gidan aurena. Domin kuwa aurena da Ibrahim ba zai kawo farin ciki a rayuwata ba. A bincikena na gano cewar mahaifinsa shi ne ya sa aka kawo maka farmaki har Adnan ya samu damar tafiya da ni. Na sani, na san shi ne. Tunda ka sani ban ga amfanin riƙe alƙawarin ba. Ya kamata bangon alƙawarinku ya ruguje, yadda Adnan yake mai laifi haka mahaifin Ibrahim yake. Ba ka jin tsoron na yi zuri'a da shi su ɗauko halinsa? Wallahi babu farin cikin da zan yi, Daddy. Kowa ma fa mai laifi ne idan za a yi ƙwaƙƙwaran bincike. Hatta shi ma Ibrahim ɗin mai laifi ne tunda yana biye-biyen matan banza. Amma saboda shi mai galihu ne ka gwammaci ka ba shi aure na? So nawa yana ƙoƙarin keta min haddi a cikin gidan nan, ko don ban taɓa fitowa na faɗa muku ba. Tana kaiwa nan ta tashi da sauri ta bar gurin ta shige ɗakinta tana matsanancin kuka. Daddy ya yi tsayi da ransa yana bin maganganunta daki-daki. Ya yi shiru ya bi ƙofar ɗakinta da kallo, tabbas tana da ɗan gaskiya. Wai ma me yasa ba zan haƙura na barta ta aure sa ba? Saboda bai dace ba ne da rayuwarta. Ai gara rayuwar zina da ta ɗan fashi a gurina. Zina tsakaninka da mahaliccinka ne, shi fa ɗaukar bindiga ya tara ruɗani da yawa. Ya yi shiru yana saƙa maganganunta a cikin ranshi. Tsananin tausayinta ya kama shi amma ba zai taɓa biye mata ba. Duk maganarsu a cikin kunnen Momi suka yi shi. Ta miƙe tsam ta fito ta wuce Daddy ta nufi ɗakin Tanure cikin sanyin jiki. Ta kalle ta, Tanure ta ɗago kanta ta kalle ta shaɓe-shaɓe da hawaye bisa kuncinta. Ki kwantar da hankalinki mamana, ki tashi ki yi addu'a. Ina da yaƙinin za ki samu sassauci saboda ina ji a jikina za ki auri Adnan. Fata na Allah ya sa aurensa ya zame miki alkhairi a rayuwarki. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Ki yi haƙuri Momi, na san saboda ni kike kuka ko? Insha Allahu zan canza. Ta girgiza mata kai tare da riƙo tafin hannunta cikin nata cike da tausaya mata. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Mai Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.